Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu Afirka TV kira ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Ku Bani Shawara, shirin da ya saba gayyato muku manya-manyan malamai masana domin su ba da shawarwari akan matsalolin da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyyar 'ya'ya. Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da yake tattaro waɗannan matsaloli, musamman waɗanda kuka rubuto kuke neman a baku shawara a kansu, sawa'un waɗanda suka shafi matsalar zamantakewar aure ne, a'a matsala ta zamantakewar al'umma, matsala tsakanin al'umma da jagororinsu, matsala a tsakanin iyaye da 'ya'yansu, matsala tsakanin malamai da ɗalibansu, da sauran fannona na zamantakewa da kuma tarbiyya waɗanda neman shawara ka iya faɗowa. Shirin na yau ya yi babban bako, wato mun karɓi bakuncin malaminmu Sheikh Muhammad bin Uthman, babban limamin masallacin Sahaba da ke Kano a tarayyar Najeriya. Fadilatu Sheikh, muna maka lale marhaban a cikin wannan shirin.
Jazakumullah khair. Allah yakrimukum.
Amin, jazakumullahu khair. A yan uwa masu kallo, kamar yadda yake a ɗabi'a shirin, kusan mafi yawan lokuta mukan tattaro tambayoyin da kuka turo mana ta kafafe daban-daban da kuma karanto su ga malamai domin su ba da amsa a kayi. Sai dai a kafin mu shigo fagen tambayoyin, a lokaci zuwa lokaci mukan nemi malamai su ɗan ja hankalinmu akan mahimmancin shawara da waɗanda ya kamata a ce ana neman shawara a gare su da ladubban neman shawaran kanta. To insha Allah za mu buƙaci wannan gabatarwa daga wajen malam, kana daga bisani sai mu shigo ga tambayoyinku. Ga sunan mun buɗe wasu ta WhatsApp, wasu ta SMS, haka zalika daga bisani mu buɗe muku layin waya domin ku kira cikin shirin. Akan makalla, idan na dawo, babban abin da za mu ɗan so a ja hankalin masu kallo a kai a muhimmancin ita shawara da kuma ina ya kamata a ce an nemi shawara, ina nufin kamar wajen suwa ya kamata a ce ana neman shawara, musamman akan abin da ya shafi shirin Ku Bani Shawara yana mai da hankali ne akan matsalolin zamantakewa da kuma tarbiyya. Idan matsala ta shafi zamantakewa ko tarbiyya, wajen suwa ya kamata a ce an nemi shawara?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ko shakka babu, kowace ƙwarya da abokin burmin, ji masu magana. Wato ƙwaryar da za ka yi mata burmi ta amsa sunan ƙwaryar ko bata amsa ba. Ma'anar wannan maganar, shawara, akwai mahallin da ya kamata ka nemi shawara ko kuma gunsuwa ya kamata ka nemi shawara. Amma kafin nan, shawara a in ka kalli ginin fi'ilin, ai abu ne guda biyu ai. Akwai mutawa'a, akwai ainihin kayi na yi. Shawartuhu shafi shawara ne. To neman mafita kan wani al'amari da zaren ya ɗaci kwaikwaye, ana buƙatar farce domin a zaro zaren ya fita. Neman mafita daga inda kake tsammanin akwai mafitar, a kuma yanayi wanda yake mutuncin ka an tsare maka shi. Wannan shine ta'arifin shawara yadda Bahaushe ya kalla. Saboda muhimmancin shawara, ya'ani muna da sura sukutun da guda da ta amsa wannan suna ɗin ku. Sura mai lamba 42, Suratu Shura. Wa shanfil amr wa amruhum shura bainahum. Lamarin musulmi tattaunawa ne. To wannan shawara kenan. Kuma shawara na nuna maka cewa babu mutum ɗaya da ke da babakere na sanin komai da komai, babu shi. Mana duk iliminka da shekarunka da gogewanka, sai ka iske wani ma'alumi ya shiga sarƙaƙiya gare ka, sai ka je gun wanda ya fi ka kila ƙwarewa a filin, ko dai ka nemi ilimi ko ka ce ina neman shawararka. A taƙaice, shawara wato rayuwa ce da ba zai yiwu a ce ta tafi babu ita ba. Suka ce wanda ya istikhara baya taɓewa, mai neman shawara baya nadama, ko da dai ba shi da sirri. To yana amfanin sirrin da akwai nadama kuma ciki misali. Sannan wanda ya tattalin kwandalarsa ba zai yi cizon yatsa ba. Abin nan uku. To daga nan za ka iya wato gano muhimmanci da falala da alkhairin shawara. Ɗaya kenan. To sai dai wa za a nemi shawararsa? Saboda abu ne guda uku: ita shawara, mai neman shawara, wa za a nemi shawararsa.
Kuma da hanyar da ya kamata ka nemi shawara din.
Mm.
Amma dangane da wa ya kamata ka nemi shawararsa, mutum ne da dole tara sharɗi kamar guda biyar.
Mm.
Wanda za ka nemi shawarar shi, shin yana da ƙwarewa da ilimi da cancantar da ta kamata in je gare shi? Ko ka dai ƙware sama ce ke dukan da ƙasa kawai misali. Ko na je gun wanda suke kira faqid shay la yuti. Misali kana neman shawara akan wato ya zan bi Allah, ka je ka samu ɗan duniya, ka ga ba a mutunta shawara ba.
Gaskiya ne.
Ina so in nemi shawara kan ya ake noman shinkafa, zan je gun tela?
Mm. Mm. Ba ɗau hanyar ba.
To kenan ashe komai yana da wato ƙa'ida da hanya da salo da yadda ya kamata ka bi shi.
Na'am.
To ka san yau mun samu kanmu ne a zamani gashi nan dai, za ka iske kafofi iri-iri waɗanda suke ɗauko salonsu da tafiyarsu daga wata thakafa da take ba tamu bace.
Mm. Gaskiya ne.
An gane?
Mm.
Sai a ba su cancanta da dacewa, a ba su sadara, su ya kamata a nemi shawararsu misali, wanda wannan hadari ne.
Mm.
Saboda ka gaba ta biyu, dole wanda za ka nemi shawarar shi, na ce da kai abu biyar ne, ya zamanto yana da cancanta, yana da ilimi.
Mm.
Sannan na biyu, shi kanshi abin da zai ba da shawarar nan a kai, in dai abu ne na kirki, a ga yana nuna alamar yana kan wannan abu din.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Mutumin da ake son a nemi shawarar shi kan ya ya kamata a nemi aure,
Mm. Mhm.
sai zaman ya saki aure fi sau 10.
Mm. Na'am. Malam, 'yan mata suna kokawa cewa cikin masu musu nasiha akan aure da zaman aure wani lokaci a social media akwai wanda sun shekara 9 a cikin zawarci.
Ka kwa gidan mutuwa. To ka gani ko?
Na'am.
To tare da cewa to ai in dai zai ba da shawaran babu komai, ai wancan matsalarsa matsala ce.
Okay. Na'am.
Amma abin da muke nufi tasirin abu din misali, wannan shine na biyu.
Mm.
Na uku, wanda za a nemi shawaran shi, abu zai kyau zaman ya sifatu da halaye na kirki, yana da akhlaqiyat da haƙuri da juriya, kada ya zama yawan ƙosawa dan Allah kun dame ni.
Mm. Na'am.
Ayo ai alkhairi ne Allah ya aje tare da kai da ake maka kyauta, to da kai ba zuwa kai ka je ka sai wannan alkhairin ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka sai ka saki jiki. Sannan kuma abu na huɗu,
Mm.
duk mutumin da zai nemi shawarar shi, kada da an tambaya ka ce zai kyau ka ce to ku bani lokaci.
Mm. Ok, a ɗan yi tunani.
A ƙwarai da gaske, ka je ka kalato ka binciko in akwai wanda suka fi ka wato ɗaukaka ta fuskar ilimi da karatu da ƙwarewa, kai ma ka nemi daga gare su, ka je ka guntso ka zo ka fesar.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Amma zaman to baka da komai sai ka shiga kame kame da bambankiya da misali. Saboda haka abu na huɗu muhimmi ne da Allah muna neman shawararka, ya ake sarrafa kyamara misali, mu dawo gida, ya ake sarrafa yani harkar ɗaukan kyamarori misali, mu'amala.
Mm. Na'am malam.
Wannan an fahimci kana da shi ne, sai ka ga abin da za ka tambaye ka na watakila baka da ilimi da za ka ba da amsa a kai, kuma kana buƙatar wanda ya fi ka.
Mm, ƙwarai. Mm.
Shawara aka ce ake nema, ai ba wa ilimin gundari ba, ilimi na nan amma ya za mu yi abu din.
Mm. Mm.
To ai duk tafiya ce ɗaya. Sai ka ce to bari in je in binciko inda bayani in zan ba ku amsa. Wannan na huɗu kenan, saboda kar kai abin da baka sani ba.
Mm.
Sannan kuma na ƙarshe,
Mm. Na'am.
ya zamanto wanda kullum ake neman shawarar shi ya sifar da tsoron Allah, saboda shawara abu ne wanda yake tsari ne na musulunci, amana ce.
Amana. Mm.
An gane ko?
Mm.
Wanda ya nemi shawara kai amince da kai ne.
Allahu
To kaka je misali, ai ni na ba shi shawara wuri kaza, wannan sakarci yake, in ba da ni ba da ya shiga badan badama. To kaga wannan ka ci amana.
Subhanallah.
Saraka zai kyau wato abin da zaka gaya mai ya zama akwai ka da amana, akwai ka da mutunci, akwai ka da kamala, akwai ka da tawadu'u.
Mm.
Ba kuma za ka yi masa da wata izza ba ne, ai irin ku kenan, ba ku san kuma ba, ai duk gashi ka ƙara yankun dawo gare mu.
Mhm.
Wannan zama girman kai, ka zidda masa mutunci.
Subhanallah.
Waɗannan abubuwa guda biyar dole wanda ake neman shawaran shi ya zama da su.
Mm.
Sannan mai neman shawara ɗin
Mm.
shi kuma ya zamanto dan Allah yake neman shawara.
Mm.
Ina nufin ba yana ba ne yana da wata manufa wanda ke ta kaskantar da wani, ko ka ce bari in je in jarraba ƙwarewarsa a fagen da aka ce ya magani, ba ni shawara kan kaza. Da ya kasa ka ce ai ga irin ta nan, ya yi ƙwarai da gaske, ashe duk abin nan kwalin bula ne kawai.
Bige-bige ne duk ba wani. Mm. Mm. Mhm.
An je an tambaya duk an ƙure shi, an kai shi makura. To idan wannan ce manufarka, ba Allah ka nufata ba, sai Allah kunyata ka.
Mm.
Waɗannan su ne abin da zan gaya maka a matsayin kamar shimfiɗa kafin kila mu shiga cikin abin.
Na'am, Allah ya saka da Allah ya saka da na'am.
Amma mu fahimci shawara abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, mai daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawara matarsa na Ummu Salama lokacin nan na Hudaybiyya, kuma shawarar ta yi matuƙar amfani ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
Sayyidina Umar yana cewa la khaira fi amrin min ghairi mashura, ubrima min ghairi mashuratin.
Na'am.
Babu alkhairi cikin abin da aka zartar da shi ba tare da an nemi shawara ba.
Na'am.
Shi zaka ga akan ce shugaban kasa na da masu bashi shawara, alƙali mai hukunci yana da ainihin mufti yana ba shi fatawa. Ai fatawa ce da shawara. Matarka ta baka shawara, menene laifi? Allah kuwa ɗanka ma ka ce kai da Allah ku bani shawara, muhimmin abu ne.
Allah ya saka da alkhairi. Zo. Na'am malam.
Malami a makaranta, lecturer ce da Allah ina neman shawara kan abu kaza, bari baka ƙwarai da gaske.
Ko da ga ɗalibansa malam.
Akwai wani malami da aka ce da yake ƙwararre ne, wai yana sai rubuta kalmar excellent, a shi ne mumtaz ba, sai spelling ya kubuce mai, yayi ya kasa, kuma a aji ne yana so ya ba yaro ne maki, to sai ya fito da wata dabara, yana neman shawara amma sai nuna wayo, ya ce yara cikin kowa ya taɓa cin excellent? Ba ku taɓa ci ba. Ka gane inda dosa? Suka ce wallahi marci a ba haka ba ne, to ku kawo in gani. Kaga yayi kama da ya nemi shawara amma a fakaice aka kai ce ya dai malam da yake faɗi dai da ya ce gashi eh to na gani ga shi kenan kaya, sai ya ɗauko kalmar shi ya je abin da yake so.
Na'am. Sai ya rubuta mu wanda zai ba.
Abin da nake nufi nan kenan, kaga nau'i ne zaka ce na shawara, ko da dai ba kai tsaye ba, amma da yake yana da hikima sai je ya nemi abin ta yadda zai amfana.
Na'am.
A taƙaice manufar shawara
A nan malam za mu ɗauki madaris cewa shawara ba gazawa ba ce, neman shawara ba gazawa ba ce.
ba gazawa ba ne, kuma durƙusa wada ba gajiya ba ce.
Na'am.
Idan ka nemi shawara ka amfana, kai za ka salli ba gazawa ba ce. Wanda yake gani ya fi ƙarfin a bai shawara, wannan ya cuci kanshi, ya ha'inci kanshi.
Na'am.
Allah kyauta.
Amin ya rabbal alamin. To malam, tambayar mu ta farko a cikin shirin wata bayar Allah shi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Da Allah malam ina so a bani shawara. Mijina ne ya ƙara aure yanzu shekara ɗaya kenan tun da ya auren nan baya kusanta ta, sannan sai ya yi wata 4 bai zo inda nake ba, yana wajen amaryarsa. Idan ya dawo wajena kuma yakan yi kwana 3 sai ya koma. Da Allah malam a bani shawara yanda zan jawo kansa. Sai take cewa a Kano yake kasuwanci amma ita a Sokoto take. Ta ɗan yi ƙarin bayani ne cewa akwai bambancin gari, ga garin da yake kasuwanci ta kuma ga garin da ya aure ta ya batta take zaune.
Eh.
Wani shawarwari za a bata malam ta jawo hankalinsa wajen?
To shawarar da zan baki yar uwa mai girma, farko dai kin ga bambancin mahalli. Kina Kano ko?
Na'am, ta ita ce take Sokoto.
Ko ita ce take? Yawwa, kina Sokoto yana Kano. Tsakanin Kano da Sokoto kilomita nawa ne? 500 a mota a sani na. Kusan nisan zuwa Maiduguri ɗaya ne. To kenan akwai buƙatar ki fahimci abin da ake kira fahimtar hali da ake ciki. Akwai rata.
Na'am.
Wannan ratar dole ki yi haƙuri, ba lallai ba ne ki same shi a har kullum tun da dai ga nisa tsakaninku. Wannan ki ku fahimci juna.
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu, dole ki yi haƙuri da irin halin da ake ciki. Sannan ki dinga masa bayani na jan hankali, wane ka bar ni a wuri kaza, sai a ɗauki lokaci baka zo wurina ba, ina da haƙoƙi fa akan ka, ka sani, amma cikin magana mai kyau. Kar ki kuma da fushi ko da kin tunzura, ki tunzura shi, ko ki nuna ba mutumin kirki ba ne, ba nagartacce ba ne, lalatacce ne. Duk wannan ki nisa, karki irin wannan alal misali.
Na'am.
Sannan kuma abu na gaba, idan Allah ta'ala ya kaddara ya zo, to sai ki tambaya, wani me yasa kaza da kaza da kaza da kaza baya tabbata ko ba na samun su daga gare ka? La'alla ki ji bayanan da watakila baki taba ji ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan akwai wasu halaye naki da kike da suke kora shi ga barinki, misali kina da ɗabi'u da baya so, ba kya kula da abincin shi, ba kya kula da tsaftar gida, ko ba kya kulawa da 'ya'yanku yadda ya kamata ce an kula. Waɗannan suna iya ɗauke hankalin miji ga barinki, tare da ba dalili ba ne gare shi haka.
Na'am.
Ma'abota ilimi na cewa dukkanin mace tana buƙatar mi'ara guda biyar: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit.
Na'am. Na'am. Na'am.
Maskan, mat'am, malbas, mi'ara guda huɗu kenan ko? Ka bata matsuguni, to ya baki la'alla.
Na'am.
Malbas tufa, la'alla yana baki.
Na'am.
Mat'am abinci, kila yana baki. Mabit a kasance a shimfiɗa ɗaya. To cikin abin da kika faɗa ana samun kamfar wannan Yana auren amarya sai juya miki baya. To dama an ce ai aure wai yaƙin mata. Farko ki shafa ma kanki wai ruwa, yayyafa ma wutan tashin hankali ruwa. Kar ki ce dan an ƙaro mace kuma shikenan sai rigima da sauransu. Ki yadda kila ke ma an taɓa auro wata kafin ki aka kawo ki. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai yiwuwar idan ba kya son misali ya in akwai matsalar ma ƙari a bata faɗa ka ba ne.
Eh, bata
Amma dai mu ɗauka cewa akwai, dan akwai shi cikin mata da yawa. Ke kin haifi yarinyar da kike son ki tura wani gida, kuma kin san akwai wata mace a gidan, amma kin wanke yarki kin kai wurin, baki hango kishi ba a wurin misali. Na san wannan ba shine matsalar ki ba a zahiri, amma tun da kin ce tun da ya auro amarya saboda haka bai fiye kula ne ba, to dai an je an dawo kenan dai.
Gaskiya
Me haifar da wannan? To sai ki ce da shi ka ji tsoron Allah a cikin lafazi mai kyau. Kuma sannan ki lura in mijin nan naki da ya aure ki, shari'a ta ba shi dama ya kasance kwana nawa ne da amarya? Kwana 7. A irin wannan akwai matan da suke rigima don me za a dangwarar da ita zama kujera ba a buƙata ki sai lokacin zama. La, shari'a ta ba shi dama ya waɗannan kwanaki din na watan zuma da ake kira shahrul asal, honeymoon. So karki rigima da wannan misali. Abinda shari'a ta ba shi lasisin ya karki rigima akai. Amma idan dai saboda ya aure ne yake juya miki baya ba kusanta da sauransu, to wannan ya yi laifi. Sai ki ja hankalin shi da magana mai kyau da tunatar da shi Allah ta'ala ya ce, ka ɗauko wa'azuzzuka a cikin MP3 ko mene ne ki bashi, da Allah ka ji wannan abun, ga magana da aka yi kan irin wannan abun da kake, da Allah ka gyara saboda manufa ta ne da kai mu zauna rayuwa ta albarka mai daraja har mu shiga aljanna tare. Ba da rigima ba ne. Abin da girma da arziki bai bayar ba, tsiya tsiya ba ta ba da shi. Aina Shawara ta kenan, Allah sa dace.
Gaskiya ne. Amin, Allah saka da alheri. Sai masu kallo, yanzu lokaci ne da za mu buɗe muku lambar waya domin ku kira kai tsaye ku nemi shawarwari a wajen malam. Lambar da za ku kira ita ce 09028888835, ga ta nan a gaban akwatin talabijin ɗin ku kuna kallo. Ga wanda za su kira daga ƙasashen waje kuma sai su sa 002349028888835. Da fatan idan aka kirawo za a rage sautin akwatin talabijin, sannan za a ji mu ta waya yanda ya kamata, sai kuma a takaita tambaya domin wasu masu samu su shigo. Malam, kafin wayar farko ta shigo, wani dan uwa ne yake cewa a filin ku bani shawara da ya gabata akwai wadda ta nemi shawara, yana ganin kamar an mance, shine yake mana tuni. Shawarar da ta nema ita kuma take cewa mijin nata baya son kusantatta, amma da ta nemi su tattauna sai nuna mata aihuwa ce baya so.
To.
To shi ne yake cewa ya kamata a ce wannan sati an amsa mata, yanzu yake rubutowa.
Abin mamaki ne, kwanaki ne wata magana inda na ce akwai matsalolin aure kusan guda 36 da na lasafto su. Ya iya bincike na, waɗannan matsaloli guda 36 sukan kama aure cikas. Daga cikinsu kuma a gun wasu akwai rashin haihuwa. To sai gashi kuma kishiyar haka ne anan, shi haihuwa ne baya so. To ita kuma haihuwa ai ita ce adon aure ai.
Gaskiya ne.
Ita ce alkhairin aure. To akwai waɗanda ke da wannan tunanin, me ke haifar da haka? La'alla ko abin da suke da shi wai na ilimi bai na kausai, ilimin su ne ya kai yawan haihuwa matsala ne. Akwai su. An ci bokon har bokon ya cinye su.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Ka je ka ɗauko maganar Robert Malthus, malamin coci kafiri masanin tattalin arziki, wanda yake cewa yawan haihuwa na kawo ƙarancin abinci. Yawan haihuwa na sa ƙasa da ake zaune a ciki ta tsuke. Har ya faɗi wata nazariya da suke kira nazariyar maltuthiyya, da ke cewa wai haihuwa ana samu kamar ka ce wato 6 sau 6, ko kuma ka ce 4 sau 4. 4 sau 4 ai kaga 16 kenan. Haka ne kuwa?
4 sau 4?
Eh.
20 kusan 16.
Madalla. Kaga 4 sau 4 yawan ya fi ka ce 4 a tara da 4. Ina son karrabo maka abin da Yawa takwas.
faɗa. Takwas kaɗai. Na kuma ina ganin malam tunda akwai wani akan labarin mu amsa shi sai mu dawo.
To shi
kenan. Da yana jira sai mu ɗauko wannan nazariya. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin ku bani shawara, Malam Sani Ibrahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah a gurguje.
Alhamdulillah, akan kana ina neman shawara, ina Guda biyu.
Na'am.
Kuma daga to yawanci suna samun rashin jituwa tsakanin su, sama sama suna ƙoƙari sosai wajen zaman taron.
Na'am.
To amma kan kala kankanin abu sai sa kaga wannan ta ce wannan magana, ko kuma shi ne ke ma abin shawara a kai a karon kalla.
Na'am. To ita kaɗai ce ko akwai ta neman shawara?
A karon kalla.
Mu fara da wannan mana.
Muna jinka, muna jinka. To shikenan.
Eh, to shi ne ke so a bani shawara yadda zan kan sai ƙara haɗuwa sosai na zamantakewa.
Aisha, to zaka ji. To in Allah ya yarda zaka ji shawarar da malam zai bayar, zaka ji shawarar da malam zai bayar, zaka iya aje waya, zaka iya aje waya.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam, idan muka dawo wannan nazariya ta mai cewa ƙarancin yawan aihuwa, kamar in na fahimta so suke ce ma yana gurɓata tattalin arziki, yana gurɓata.
Ai komai sun faɗa ai. Da haka dole a takaita adadin haihuwa. Ina son ce yani mai wannan magana da ka gama musulmi ba ne.
Eh, bai malam yana cewa har wani abu na takwas a ta huɗu a tara da huɗu ya zama takwas.
Eh, abin da suke kira wai ai haihuwa ana hayayyafa a ma'auni a mizanin kamar ka ce 4 sau 4 16, shine geometric.
Shi. Mm. Mhm.
Alhali kuma ƙasa tana samar da abinci a ma'auni na ƙasa kamar tafiyar hawainiya, kamar ka ce 4 a tara da 4, shine arithmetic.
Mm.
To bisa wancan nazariya mai muni, bauɗaɗɗiya, murɗaɗɗiya, to ya kamata a taƙaita haihuwa.
Mm.
La'alla irin wannan miji ne da wannan ra'ayi. Abin da nake so na ce kenan, ɗaya kenan.
Okay. Na gane, na gane.
Kaga shi auren sa yana da ilimi, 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 ilimi.
Mm. Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Ko kuma a'a, kawai kidan humanci ne kawai, bai ma san ma da wannan nazariyar ba.
Okay, bai ma san muhimmancin. Mm.
Ko kuma ya zamanto yana tunanin to shi ya zai, an ce talakawa ku daina yawan aure da yawa, masu kuɗin kuma sun ki auren, ga 'yan mata da yawa kamar kai buhu buhun su misali.
Mm.
To abin da nake so na ce, wannan shawara, idan mace tana da miji mai irin wannan tunanin, to a zaunar da shi in zai zaunu din, a nusar da shi, a faɗakar da shi, haihuwan nan baiwa ce,
Mm. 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 Na'am. Mm.
kyauta ce daga Ubangiji. Dan ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa liman yasha'u dhukur.
Mm. ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجه.
Allah na baiwar Allah ta'ala ce ‘ya'ya mata ga wanda yake so, kamar da ba annabi Lot.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Yana baiwar ‘ya'ya maza zalla ga wanda yake so, kamar da annabi Ibrahim.
Na'am.
Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha, ya haɗa ma wanda ya ga dama biyu, kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir, can cikin suratul Shura.
Mm.
Ya mai da wanda ya ga dama bakarari, misali annabin Allah Yahaya. To da irin wannan karatun, in yana da ilimi da fahimta, lalle zai fahimci wannan kuskure ne.
Na'am, na'am, na'am.
Abin da nake so na kenan.
Allah ya saka da alheri. Wata wayar ta shigo da na so in ce za mu dawo ma wannan tambaya, amma bari mu fara amsa tambayar Sani Ibrahim, wanda yake cewa yana son malam ya bashi shawara, yana da mataye guda biyu sun yi ƙoƙari wajen haɗa kansu, amma can ba a rasa ba lokaci zuwa lokaci ɗan ƙanƙanin abu ka iya tunzura ɗaya har ta dinga ya dama 'yar uwarta magana.
Eh.
Sannan tambayar ta nuna cewa kamar dukansu biyu takan kama wata ce. Me malam zai ba shawara?
Kafin nan sake koma kan wancan maganan wanda mijinta baya kaza kaza saboda haihuwa, ƙari kan abin da muka faɗa shine ki duk abin da zai ja hankalin shi, misali ado da kwalliya da murmushi.
Eh, saboda matsala. Na'am, na'am,
Kin dai san abin da ake kira kwarkwasa irin ta ya mace, to a ringa yin wannan.
na'am,
Wani lokaci sai ka iske mace busasshiya kamar kaure, sai ga miji ba shi ba abin da ki abin da ja hankalin mijinki misali, la'alla ya tashi daga wancan shawaran bayan kin ji nazariya da ayoyi da sauransu, to kuma ke ma ɗabi'unki na matuƙar taimaka wajen gyara al'amari.
na'am.
Amma dangane da wannan, kana da mata biyu suna ta rigima, to dama ai a samu irin wannan ai tahsilul hasil ne, ka ce ma ko yana faru ko misali akwai yiwuwar haka.
Na'am malam. Na'am. To malam, kafin mu ci gaba da bashi amsa, bari mu a ɗauki wannan waya da take kan layi.
Ina to babu laifi.
Assalamu alaikum, barka da zuwa filin ku ba da shawara. Malam Aminu Dauda daga wace jiha?
Daga Kano.
Na'am, to bismillah.
Malam, ni dai ina cikin nake son ni a kai a kan na yi aure nan da wata 2, malam. To shawarar da nake so a lokacin matata da za ta zo,
Malam Amin, afuwan, muryarka ta ɗan yi rawa, ko za ka ɗan faro daga farkon neman shawararka? Idan kuma TV yana kunna ka ɗan sa shi a mute sai ka yi magana.
To
Saka ti ɗauke ka kashe TV. To bismillah, yanzu fara tambayar ka da fara daga farko.
To ina neman, na yi aure nan da wata 2. To mahaifin yarinya haka sai ɗauko inda dai ni ba da ni kuma da muka da irin da
Ina ganin Malam Ibrahim, haƙuri za mu baka, Amana Aminu Dawud, haƙuri za mu baka ka katsa layin ka sake gwadawa. Insha Allah idan ta shigo la Allah zai yi kiliya, saboda kai ya zamanto mun ji wani sashe na maganarka ba mu ji wani sashe ba kuma a ba da shawara ta zama bata yi amfanin da ake so ba.
Ba ji wani sashe.
Yan wani control sai a cire mana wayar sa da fatan ya zai sake gwadawa. Malam, idan muka da wajen shi Sani Ibrahim, kace malam kamar ai me ake cewa kowa ya sayi waye za ta yi zubar ruwa, da na manta karin magana na malam Bahaushe.
Gaskiya ne, kowa sai rariya madalla za ta zudarwa.
Na'am. Yawa.
Ina nufin idan dai har kana da mace, to dama ai daga cikin wato abin da suke kira falsafar aure akwai fa'idodi guda bakwai ai.
Na'am, na'am, na'am.
Ba lallai ba ne faɗi saboda yanayin lokaci.
Eh.
Daga cikin amfanin za ka koyi wani fanni na mu'amala da mutum. Wannan matar taka watakila daga wani gari take, daga wata kabila take misali, environment ɗinta ba irin naka ba ne.
Mm.
Haka ita ma ɗayar.
Na'am.
To irin kare kaina da za a haɗu da shi, to dole ka ƙara haƙuri, ka yi juriya, ka zamanto jagora, ka zamanto kwamanda. Wani lokaci ka ba da karas, wani lokaci ka sa sanda in ta kama.
Mm.
Ka ce ma za a zauna tsakaninsu ba a sami kaya kaya ba, ai ba zai yiwu ba. Shi yasa idan aka yi aure duk zakwaɗi ɗin ka ba su wata 3, shi suke kira ainihin watan zuma.
Na'am.
An ƙare bayan wata 3, tsabar haƙuri ne kawai.
Mm.
Ba a sanin mace to sai miya ta ƙare, to miya ku ta ƙare. Da haka abin da nake cewa waɗannan mata naka guda biyu, ka zamanto kamar uba, kalwa kamar uba na ce, jagora, malami, mai haƙuri, mai hangen nesa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Idan suna cikin rikici, to yi ƙoƙari ka tara su, gaya musu Allah ta'ala ba da haka muka haɗu ba.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Eh, rayuwa ce kwanaki mai wucewa, me yana ku da rige madalla, bautar Allah kuke yi, kuma kar ku manta kuna da baya, kar ku ba da mummunan abin koyi ga 'ya'yanku.
Zama ne na ibada da sauransu. Na'am. Mm.
Za ku aurar da wasu, abin da 'ya'yanku suka yi za ce ku kuka koya musu, saboda barewa ba ta gudu ɗinta ya rarrafe misali.
Na'am.
Zantuttuka ne hikima irin waɗannan, domin shi mutum idan magana ta shige shi ko bai gamsu da ita ba a wannan lokaci, in ya koma ya karanta wasiƙar jaki daga baya, dole ya fahimci abin ya tsirga shi, ya kuma gyaru, ya kuma hawwala shi, ya tashi daga wato hali na kaucewa zuwa gare dai.
Mm. Mm. Kila. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka kai haka. Sannan kuma na biyu, ka duba ka ga ko wani abu ne kake ke jawo rigima. Misali kana ma wance kyauta ba ka ma wance misali.
Mm.
Wata kuma za ka iske kawai hatsabibiya ce ba ta son zama lafiya.
Na'am.
To irin wannan ka ɗauki mataki na zama da su lokaci lokaci. Ina ba da shawara ku ringa cin abinci tare da su.
Ke da matan dukansu.
Ƙwarai da gaske ku ci abinci tare.
Na'am. Mm.
Ɗaya kenan. Na biyu, inda halin wani lokaci ka ce ku zo mu je shopping.
Mhm.
Akwai ina a kanan, amma kana da hali.
Na'am. Ko da malam a ce ya bambanta musu gida, shi mijin wannan tana wani gidan daban, wannan tana wani gidan daban.
Duk da haka ya samu lokaci so ake a samu zumunta tsakanin su ai.
Na'am.
Za ka iska wancan na wancan ana ko gaisuwa ba a yi. Wata ta same ni kwanakin ba ta irin wannan kukan.
Na'am.
Ta ce malam tun da ya aure ni, ni dai bana zuwa gidan ainihin sauran matan shi saboda cin mutunci da zagi da kaskanci da wulakanci da hantara. Ta ce ni ba zan fariya ce, rasuwa ake min, na je na dawo ba ɗayansu da ta min ainihin kanzil ko cikanki. Ta ce wannan abu yana damuna. To me zafi haka shi ko ba wuta ba.
Mm.
Saboda ina kira ga ainihin mata iyaye masu albarka, wanda in babu ku ba gida, in kun yawa gida yi kyau, to don girman Allah a yi haƙuri, banda fitina banda rigima.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda kiran da nake ma kenan, ka wannan shawarar ka jarraba su, ka kawo abin kirki ka haɗa su, ku ci abinci tare, ku fita unguwa tare in ta kama lokaci lokaci, ka kamanta adalci tsakani.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan kana ɗakin wance kwana 3 ka ba su, ka yi tafiya kwana 2, in so samu ne ka je ka cika samu wancan kwanakin ta misali.
Mm. Na'am.
Na ce so samu, ban ce haramun ba ne, amma zai fi alkhairi domin zai toshe tunanin ko ka nuna bambanci kana da karkata maili zuwa gare alal misali.
Mm. Eh, na'am, na'am malam. Mm. Mm. Mm.
An gane ko?
Na'am malam.
Shedan ba shi da kyau. Akwai matar da wai na samu labari idan mijinta ya zo ɗaki sai ta je ta siyo tsire.
Mhm.
Washe gari ɗaya in ta fito sai ta jifa da takardar tsiren a cikin dustbin. A ce saboda tsire.
Mm. A matsayin mijin ne ya siya.
Madalla, kaga mai kunna wuta fitina kenan.
Ƙwarai.
Ta ce tsiren ma duk waje ya ba tsoka ciki. Ita ce to ashe tsire ake baki.
Kunna wata fitina. To ina nufin kar ku yi irin wannan.
Na'am.
Amma babban magana ka zamanto adali, sannan ka hada da haƙuri.
Gaskiya ne.
Dole sai kai haƙuri. Hausawa suna karin magana sun ce adon gira a tambayi malkwaɗa.
To, mala ai wannan kalmomi.
Adon gira, ma'ana ita gira malkwaɗaɗɗiya ce.
Na'am. Mm. To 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 na'am.
Suna karin magana wai wato al'iwaju alhajibu zayyanahu al'iwaj.
Mm.
Alhajibu zayyanahu al'iwaj.
Mm. Ƙwarai.
Malkwaɗewar gira kyanta kenan.
Mm.
Shi ne ba shi ke cewa ai adon gira a tambayi malkwaɗa. Ma'ana mace a malkwaɗa take.
Mm.
Wannan malkwaɗewar kuma shine kyanta.
Na'am.
In ka ce ta miƙe, wannan ma'ana hadisi ne ai misali.
Mm, ƙwarai.
To tunda ka san da haka, rare ka mai da ruwa ce.
Mm.
Sai kai haƙuri, ka saki fuska, ka mai da su abokan shawararka, ka mutunta su, ka nuna kowa tana da kima tsakani.
Na'am. Mm. Na'am, Allah ya saka da na'am malam.
Sannan kai ta addu'a, Allah zai shiga cikin lamarin insha Allah.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To ina ganin mana kafin mu amsa waya ta gaba har yanzu akwai matsala da take aukuwa tsakanin wannan.
Na.
Wataran idan ya zamanto ba a gida ɗaya suke ba ko kuma a gida ɗayan amma ba a sa ido ba, yara sukan taso kawuna a rabe. Idan ana wasu gidajen in ba uzuri ya kama na tafiya ba, ba lalle ba ne a ce ku je gidan babanku ko kuma gidan ummanku wance ko gidan anti wance, ba lalle ba ne a yi haka. Sai idan uzuri na larura da ya kama ba za a iya tafiya da su ba tukunna a kai su wannan gidan,
Gaskiya ne. Eh.
Assalamu alaikum.
sai ya zama shi ma ba wai sabo za su yi ba, ɗan lokaci ne kuma a zo a rabu.
Eh.
Amma kafin mu duba wannan matsala bari mu amsa a waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mallam Ahmad Rufa'i daga wace jiha?
Jigawa Dutse.
To bismillah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin amin.
Na shawarar da nake so malam ya bani shi ne a wata hanya zan bi domin na ƙara shakuwa da mahaifina.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Domin a gaskiya ba ma yin hira da shi kamar yadda nake yi da sauran 'yan uwana.
Na'am.
Kuma wannan ina tunanin ya sami ne dalilin kasancewa tun mahaifiyata tana da ciki na suka samu rabuwa.
Mm.
To ba a gari ɗaya muke ba dai na taso, dan yanzu haka na shekara 32. To amma dai muna zuwa haka dai mai zumunci sosai, to amma gaskiya babu irin dai shakuwa a rai in ji cewa wai yana zumunci na shakuwa a zuciya, gaskiya akwai rauni.
Mm. Mm. Mm.
To shi ne nake nema wata matsalar dai ba gari ɗaya muke zaune ba, amma dai wancan da zan haka na kan je gaisa na ɗan misali da na matsayin sa mahaifi ne masa, mukan yi waya mu gaisa, amma dai a zuciyata har yanzu babu wannan shakuwa ɗin na yaro haka da za ka ji kana ji na mahaifi.
Mm. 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 Na'am.
Na'am, shi ne dai shawarar da nake nema.
To insha Allah za ka ji shawarar da malam zai bayar. Mun gode su.
To na gode.
To yayi kyau, muna godiya sosai Malam Ahmad. Muna godiya sosai. Na'am. Malam, kafin shigowar Malam Ahmad Rufa'i, wannan matsala na kawo ta cewa kuma in ba a sa ido ba su ma 'ya'yan sai a tashi da irin wa'annan saɓani. Nan kuma malam, tunda maza sun ji mafita akan in ana da sama da ɗaya ga abin da ya kamata a yi, to su kuma yara dan su taso da haɗin kai ya kamata a ce an yi?
Gaskiya ne. Wato ka san mutum a ce ya ma raba gida biyu, yau ai samun sarari ne.
Na'am.
Dama ce.
Mm.
Domin idan ka ce gida biyu kenan, cefane biyu kenan.
Mm.
Cefane biyu.
Na'am, to malam har yanzu dai ga wata waya ta kuma shigo.
To
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Da Malam Musa ne zai magana ko su ne za su yi?
Hello?
Na'am, bismillah. Assalamu alaikum.
Malam, ka gajiya?
Alhamdulillah.
Ka ya aiki?
Alhamdulillah da godiya. Na mana malam muka damu waccan matsala yanzu kamar wancan ishi abin da mai tambayar mu ta farko ta kawo yakan faru.
gaskiya ne wato.
Garin mutum na aihuwa daban, garin neman kuɗinsa daban.
Gaskiya ne.
Bai so ya yi nisa da gida ko ma'ana wani lokaci ba washe kan kiran inda ya tafi ne ko bariki ko wani abu dai kalma dai irin haka, ko kuma inda ya tafi rani.
Eh. Haka.
Bai son ya dawwama ya tabbata a inda ya tafi rani, yana sai ya dinga koma mai yan uwa, la'alla sai ya raba iyali. Ana samun wannan na nisan gari, ana samun wanda malam gari ɗaya ake, anguwa ɗaya, to amma idan wannan gidan ta ya kalli gabas, ita wacce sai a yi mata ɗaya ya kalli yamma.
Gaskiya ne. Ɗaya kalli yamma.
To malam irin nan yanda zai za a haɗa kan 'ya'ya.
Ai. Yamma da la, ai da farko tukun tunanin haɗa kan 'ya'ya abu ne da ya kamata ya zauna a zuciyar uwa Da uba.
Mm.
Wannan muhimmin abu ne.
Ba na mutum ɗaya ba ne.
Kwarai da gaske. Na faro maka da cewa ainihin raba gida daɗi da to a ji wannan dai. Kai tsaye dole ya zauna a zuciyar iyaye cewa 'ya'yanka su kasance a haɗe, a dunkule, a cure, a mulmule wuri guda, a wani ma ya jibinka ne.
Na'am malam. Na'am.
Ma'ana dole ne kawai. Maganar suna cin su wannan ai daɗi ne Allah ya daɗi ne muku yawa.
Na'am malam.
Kuma Allah ya ce in na muku ni'ima ku gode min.
Allahu akbar.
Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa inna azabi shadid.
La azidannakum.
To da haka hanyar haɗa kan 'ya'ya ko da suna gida daban-daban, in zai yiwu, ya danganta ga nisa. Ta yiwu a unguwa ɗaya ne, gidan kawai makwabta ne. To yiwuwar a ce kullum suna haɗuwa wannan a fili yake. Amma kaddara yana Kano, ɗaya gidan shi na Kaduna, kuma duk yayan shi ne wurin.
Na'am.
To wannan gwargwadon faraga da dama ya dinga ɗaukan 'ya'yan ya kai su, waɗancan ba su zo.
Na'am.
So haɗu duk sallah za ku haɗu wuri kaza. In ba ka ba sai ka raba kan 'ya'yanka misali. Ko kuma kaddara a Kano wannan unguwa tana gabas, tana yamma misali. Aƙalla duk bayan kwana 3 ka ringa haɗa su. Wannan muhimmin lamari ne. A mayar da bambancin gidaddaji wata hanya ta ni'ima ba hanya ta masifa ta fitina da sunsu misali ba. Sannan kuma a ringa nuna musu kai ka je ka kwana a gidan mahaifiyarka. Muna yara.
Na'am malam.
A lokacin akwai lokacin da mahaifiyarka za ta ce je ka kwana ɗakin mahaifiyarka, ba ta haife ka ba. Can za ka je ka kwana kishiyarta, an gane?
Na'am.
Kuma kishin ba shi da zafi. Uban zai goyi bayan ka. Nan za a maka wanka, a baka abinci, a yi maka aski da reza. Ni an sha mai aski da reza ban gama. Ka gane ko?
Na'am. Akramakallah. Na'am malam.
Ba ita kuma ta haife ni ba misali.
Na'am. Na'am.
Tana nan tsohuwa ce har yanzu ana kiranta Tayyiba.
Allahu akbar.
Na tabbatar maka da To a gida ɗaya kuma sannan ba magana bambanci ko rigima da to wannan abubuwan kusan mun yakice su, mun cire, muna ganin kanmu ya waye, muna ganin mun ci gaba irin na mai haƙa rijiya.
Allahu akbar. Na'am. Ayyo.
Saboda haka ka tara su ku ci abinci tare, ka tara su ka nuna musu mutuncin waɗannan iyayenku ne, ba magana rigima tsakaninku.
Na'am.
Sannan kamar da na faɗa, wadda take ba ma uwarka ba ita za ta kula da kai, taimaka wanka. Ya kamata a sake dawo da wannan irin tsari. Amma sai ka ga yau da zaran yaro ya laifi an hukunta shi, shikenan sai a ce ai ba a san ɗana ne, an kyamace ƙwarai da gaske, a ce ai mai ya ce wallahi ba abin da zaki da shi.
Ta ɗau karan tsana ta
Saboda haka madalla wannan aikin shi miji ne ya tabbatar yana abin da ya kamata, ya san cewa haɗa kan 'ya'yansa wajibi ne kuma ibada ne kuma sunna ce.
jajibi jajibi. Na'am. Na'am malam.
Farraƙa su fitina ne domin zai haifar da abin nan. Kuma in ka mutu ka bar su a haka to Allah ya kiyaye, sai su mala an ce ka saboda waƙar abin kishi ba. Allah ya kiyaye ya tsare mu.
Subhanallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ahmad Rufa'i cewa yake malam yana son a bashi shawara yadda zai shaƙu da mahaifinsa domin akwai wata matsala da ta ɗan auku mai ɗan daɗewa. Ya taso ba a gaban mahaifin ba. Yanzu ya kai kimanin ɗan shekaru 32. Yakan zo garin da mahaifin yake, sukan yi waya, amma baya ji a ran shi akwai shaƙuwa da ya kamata a ce an samu irin ta uba da ɗa.
Wato turin gini turin zane ne.
Ya zai samu?
Bari mu baka wani abin da a ƙasar Hausa akan yi da masana ilimin yani akhlaq ko kuma halaye, wato sukan ce yaro tun yana yaro a daina kyaran shi. Mama menene a ce idanun matambayi ne ko bakin matambayi ne, suka ce yana cutar da kwakwalwan yaro. Ko a ce da shi zan je kasuwa zan sayo maka halawa ko balan-balan, ka sa mai rai. A lokacin da ka ce baba ina abin nan, sai ka ce kai da Allah sai ka bani ku. To ka ganin ƙarya kai a matsayin ka na uba. Ina nufin waɗannan abubuwa ma'adalla suka yi tasiri.
Shi kuma ya koya suna tasiri.
Yaro ya girma ya ji to ashe ga yanda abu yake. Sukan taimaka wajen rusa wancan alaƙa da hanana da shafaka da ake tsammani a ce an samu tsakanin iyaye da abin nan. Sannan abu na gaba, yaro ya taso ka kulle masa ƙofa kirif, ba wata shawara. Kullum uba fuskarsa a ɗaure a busan kan tsarira, ba rahama ba tausayi ba jin ƙai da sauransu.
Na'am.
Ya ce wa kun bashan kariman zambi satin wa fi man yartaji ka jamila ra'ayi, ka zamanto bashan mai sakin fuska.
Na'am.
To babu wannan. Yaro da zarar ya kai shekara 15 ya san rayuwar duniya, ka ce da Allah mai shawara kan abu kaza, abu kaza menene makaranta ne ba lalle ba ne.
Ko da ba lalle ba ne a ɗauka aiki da ita, ya ji cewa an ƙadarta shi.
Ai wato ba ya tambaya kake neman ilimi ba, ya ji kawai an kaddara shi, ashe na zama mutum, na zama mutum.
Na'am.
Annabin Allah dawo da hukunci suka yi a gona, Suleiman ya fahimci abin.
Fa fahamna Sulaiman wa Dawud Sulaiman can cikin suratu Al-Anbiya.
Na'am. Na'am.
Allah ya fahimta kenan ba dole ba ne dan kana uba ya zama kafi ɗanka ilimi ko kafi shi ganewa. Abinda ake zato kenan. Ina nufin in ya riga ya daza, to a gina wannan shi zai kai ga gyara wancan abin da ya faɗa.
Mm.
Amma uban malam ba shawara ba mutuntawa, in ya shigo fuska ɗaure sai zagi sai duka sai kyara, wannan abin zai zauna a zuciyar shi har girma da haka. To kuma menene ai dai uba ne dai.
Mm.
To abin da ya kamata shine yanda zai gina alaƙa mai kyau da mahaifin shi.
Mm. Mm.
Farko dai ka yarda cewa shine gaba da kai, babanka ne, ka san koyar da kai gare shi, kai masa tawadu.
Mm. Na'am. Mm.
Shekarunka 32, ka samu lokaci ka ce baba kawo kayan kan je in wanke maka.
Mm. Na'am.
Yau sai ka tara yara kusan gida 10, da kin za ka samu 2 cikin 10 da suke irin wannan ɗabi'a ɗin.
Mm.
Baba zan wanke ma kaya, ni zan biya, ko dai in biya ko in wankin da kaina da ƙarfi na in yi su kola in goge maka.
Mm.
Za ka iske yara 'yan mata, wata in ta dawo daga makaranta sai ta sa kafa ta a sarƙafe hakan tana karanta nawa ita yar boko ce.
Mana abincin.
Madalla, ita kuma sai ta ce to gashi yata ai ka san yar university ce.
Mm. Mhm.
To me fa misali. To wannan yakan haifar da fitina da ina nufin cewa hanyar gina alaƙa mai kyau ta yi mahaifinka aiki.
Mm. Mm. In mace ce ta yi mahaifiya aiki cikin gida.
Mama ki ce ki yi kwanciyar ki, ni zan yi girki har na tafi hutun makaranta. Aikin haife ne, aikin gama ai. Ki taimake ta wajen yanke mai ƙannen ki pampers da ya musu wanka.
Mm. Mm. Na'am.
Allah kuwa. Sannan ku kuma ku koya ma 'ya'yanku ainihin girki.
Sannan ma malam wannan ai training ne tunda ya mace ce ita ma za ta haifa za ta manata ba sai ranar nan.
Shi ne ai abin bakin cikin sai ga yawanci in banda indomi wasu su ba su iya girki ba, sai indomi indomi indomi, sai ya koya da fara da kwaɗayin tsiya.
Ayyo.
Amma sakwara da muka taso ake daka ta, wai musulman sakwara ya suka yar sassan.
Na'am. Eh, ba su iya ta faɗa ba.
To wannan muhimmin lamarin yana gyara alaƙa. Mu sake koma kan wancan bawan Allah ɗin, kai masa wanki,
Na'am. Mhm.
ka ringa kai ziyara gun ainihin abokanansa tun yana raye.
Ok, amma malam kamar ya nuna ba gari ɗaya suke ba a da, amma ko da a wani garin yake in ya zo.
Za ka sha mamaki. Eh, ko da a wani gari ne.
Mm.
Sannan gafata malam, a wannan zamanin duniya ta zama a tafin hannu, ga waya.
Gaskiya ne.
Ai almasafat yani qasrat wala ba saboda haka zaka iya ko kira ne, kiran waya misali, baba gashi, misali in yana da waya ka dinga turo masa ainihin credit card duk sati.
Mm, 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 mhm, mm, mm. Ok, na'am.
Muhimmin abu ne wannan, ka gane?
Mm. Na'am malam.
Idan yana da ainihin account ya ringa jin alert na kuɗi.
Mm. Na'am.
Yanzu kai in tambaye ka, da a ce lokaci to da a ce kawo account, wane ka fi so?
Malam, dai ba a karɓi account ɗin ne malam to wannan.
A ƙwarai da gaske, ka gani ko?
Na'am malam.
To kaga misali mahaifi abin da zai haɓaka wannan alaƙar, ka ce baba na turo maka ainihin abin nan kati na kira na MTN na 10,000.
Mm. Mm.
Ya zai ji?
Sai ma sai ya kai shi wata ba sai ya sa kati ba kuma da na'am.
Haba malam, ko da kuna nesa, to balantana a gari guda.
Mm.
Da farko ka je ka ce kwan lafiya.
Na'am.
Mu mun taso da safe kafin mu je mu kara sai mun ce baba ina kwana, yau ina yake yau, kwan lafiya ta karanci.
Mm. Sarki.
Ka gane? Sannan ciyayya da sai ka iske a wannan unguwar idan akwai gida 10, duk makwabci zai fito da abinci, mutum 10.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Wani bai yi cefa ne ba, haka zai wanke 10 ya tsoma 5 ya shiga duniyar zamantakewa.
Mm.
Bai yi cefa ne ba, ya zai gane?
Ba ma za a gane gidan da ba a shigo da abincin ba tunda.
Wani ma wanda ya kawo abincin in ba a ci ba yana ganin ba a kyauta masa ba.
Mm.
Yau duk mun aje wannan. A lokacin muna yara, abincin da iyaye suka ci suka rage a ƙauyuka ana kiransa siɗi, ana gogorin ɗaukan siɗi.
Mm.
Yau duk ina suke yau? Wasu mun koma GRA.
Yaran ne malam sun zama manyan yara.
To wannan ba ƙaramin mushkila ba ne. Da haka mu sake koma kan maganar sanda zai gina alaƙa mai kyau. Farko dai kasancewa yi wa iyaye da'a ibada ne.
Mm.
Wa bil walidaini ihsana, kyautata musu.
Na'am. Mm. Na'am.
Kai musu magana mai daɗi, kai musu wanke-wanke, kula da maganin shi in ba shi da lafiya, sada zumuntar da ke tsakaninsa ko da garin ku nesa ne misali.
Mm. Na'am. Malam yanzu idan ya haka kana ganin shi uban zai buɗe ya saki jiki.
Aina. Zai samu infita.
Sai shi ma kawai sai ɗan ya ji ya wannan ƙullin ya kauce a rai.
Madalla, zai samu infitahi. Ai ɗabi'ar mutum, wai suna cewa al-insanu Abdul ihsan.
Mm. Mm.
Shi mutum kullum bawan kyautatawa ne.
Mm.
Ahsin ila an-nas tasta'bid qulubahum latalama malaka al-insana ihsanu.
Mm. Mm.
Aina to balantana uba, alaka ta zumunta. Sannan baba da Allah abin da ne maka na ba daidai ba ka yafe mu. Yana da matuƙar tasiri.
Ko da shi bai san ya wani laifi mu'ayyani ba.
Kwarai da gaske, in dai ato me ya haifar kila yake masa wani kallon kashe kwashin baka gyara, bai kyauta masa ba ne.
Mm.
Baba na yi ba daidai ba ne, kaza kaza, abin da bai sani ba in buɗe shi fitina ne, ya bar shi kawai ya tuba tsakaninsa da Allah.
Na'am.
Amma abin da ya bayyana fa, kana kaza ne saboda baka kyauta misali.
Mm.
Saboda haka ya san wannan wajibi ne, ya kula da abincinsa, ya kula da gidan shi, ya kula da tufansa. Zaka iske yaro misali kaddara a cikin birni, sai bar iyayensa a ƙauye, bai kai musu ziyara ba.
Na'am malam. Mm. Mm. Na'am.
Yana da gida ƙerarre, ya bar iyaye gida cike da kunkuniya da kyankyasai, ya tsofaffi ne. Kuka iska mutum ya tafi kurmi neman abinci Port Harcourt, Calabar, kaza kaza kaza, ya shekara bai zo gida arewa ba.
Mm. Mm.
Iyaye suna so su gan shi. Ta yi abu zai kyau? Saboda haka an ba mu mafita, sai dai idan mun ki kawai.
Mm.
Kar mu zama abin nan da suke cewa wai raƙumin hamada.
Mm.
Raƙumi a hamada ga ruwa a tozon shi, amma kishi zai kashe shi. Ya ce wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusul.
Na'am.
Kal'isi fil bayda yaqtulu hazzama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmulu.
Mm. Mm. Na'am.
Ga ruwa amma ya kasa shan ruwa.
Na'am.
Saboda haka muna da magunguna, muna da mafita a tsaba. Sannan kuma abu ne muhimmi mu farfaɗo in zai yiwu, kuma zai yiwu.
Na'am malam. Mm. Na'am malam.
Al'umma a unguwa a samu manya datta masu sa ido.
Mm. Na'am.
Idan alaƙa tsakanin ɗa da uba ta taɓarɓare, abu ya gagara, lalle manya a shigo a ceci wannan alaƙa.
Mm. Mm.
Yau an koma gobaran ɓera ta kai ta kai, ya lalace, ku fita harkar shi kawai, magana ta ga wani ma murna yake ga ɗan ya kauce gabarin hanya.
Na'am. Mm.
Ba ma taimaka ma kanmu, yan uwantaka ba ta yi kyau ba kenan.
Subhanallah. Subhanallah. Na'am. Na'am. Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fiku.
Wa fika barak, jazakumullahu khairan. To masu kallo, kusan in ce yanzu ta mai rabo ce, waya ɗaya ta rage mu amsa a cikin wannan shiri, da aka zama buɗe layi wanda Allah ya sa yana da rabon shawararsa ta shiga, sai mu amsa a wayar shi kamar yadda yanda kuka saba. Lambar nan ta mai 09028888835 ga ta nan a gaban akwatin talabijin, wanda za su kira daga ƙasar waje kuma sai su saka mabuɗin Najeriya 00234, sai mun ji daga gare ku. Malam, kafin wayar farko ta shigo, bari mu sake komawa kan layi. Akwai matar da ta yi tambaya har yanzu ban sako tambayar ta ba bayan na buɗe muka samu waya.
Na'am.
Ita ma dai har yanzu tambayar ta tana da alaƙa da abin da ya shafi zamantakewa, sai dai ita ba wai aure ba ne na shekara ɗaya, sannan ba ƙauracewa iya saduwa ba ne, ita tana ya ja baya ne da ita, sannan wancan auren ya kai shekara 4.
Na'am.
Me za ta yi ta jawo hankalin shi zuwa gare ta? Na taƙaita tambayar, ta yi rubutu mai faɗi.
Ban gane ba, kamar auren na baya ya ja baya kamar ya?
Farko suna shiri sosai, an yi wani auren, wancan auren ma ya kai shekara 4, amma yanzu ya
Na'am. Tsakaninta sun yi aure, ya wani aure daban, ya auri wata.
yi wani aure daban, har sun shekara 4 da waccan bai canza mata ba, sai yanzu yake ja baya da ita.
Ya auri wata. Eh.
Bayan ya ƙara aure shi bai wani ƙaurace mata ba, ta yaba, ta ji bambancin ta da waccan, amma sai da aka yi shekara 4 kuma ya fara ja baya da ita uwar gidan.
Na'am. Masha
Shi ne take neman shawara yadda za ta dawo da to amma yanzu malam kuma ga waya ta shigo, bari mu dawo kan waya.
To ni shawarar da zan wato shi ke
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Afirka TV ne?
Eh, Africa TV ka kira, shirin Ku Bani Shawara da ake yi da Sheikh Muhammad bin Uthman.
Na'am, haka ne. To wannan shiri gaskiya yana ƙayatar da mu sosai kuma muna samun fahimta ƙwarai da aniya.
To bismillah. Na'am.
Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wa iyyak.
Amin Malam Sunusi. Na'am.
Kuma wannan gida Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa.
Amin, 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 amin. Na'am.
Allah ya ji kan mahaifa. Na
Amin,
Amin,
gode, Allah ya
amin.
amin, amin.
saka da alkhairi.
To mun gode sosai, mun gode sosai.
Jazakumullah khaira.
To mun gode sosai, na'am.
Ko shakka malam, kamar da na faɗa, ita abin da ya kamata, menene ya janyo ja da bayan?
Na'am malam. Mm. Mm. Mm.
Ai ba tsami banza.
To ai malam sai kuma su ki rubuto mana kawai sai su faɗi laifin mazan.
Akwai dalili. Akwai dalili.
Na'am, haka ne malam.
Na yarda za ka iske malamai ana ta wa'azi, misali zan baka sifofin mace ta gari.
Mm.
Ya kamata ku ringa mana sifofin maza kuma su ma na gari.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am malam.
Abin da ya ce don bai kamata ya bar awai ba, in ji masu magana.
Kawai ba gaskiya ne, na'am.
An gane?
Mm.
Sifofin mace da gari kaza, haka sifofin maza na gari a sani.
Mm.
Amma menene ya janyo jami'i da bakin fi kowa sani? Mai ɗaki ya fi kowa sanin bai bangon shi. Sai ki je ki yi nazarin me ya faru ne.
Mm.
Ɗa ake ce ta yi ƙaranci, Maganar ki mai kyau ce babu ita yanzu.
Mm.
Girki ne, nagartin girkin ya ƙasa, dan yana da matsala kawai hatta girkin ma.
Zigan ƙawaye ta fara ɗauka akan
Ƙwarai da gaske, ko zuban ƙawaye, ko tasirin kallace-kallace marasa amfani, ko irin tashoshin nan da suka zo suka mamaye garin mu yanzu, kuna da wani gidan Badamasi, gidan waye, wani shigantaka iri-iri.
Gaskiya ne. Na'am.
La kuna ɓata bin ya mutane, a ɓata tarbiyya da sauransu, wanda suke zuwa suna wakiltar Yahudawa dan yaƙar al'umma misali.
Na'am. Na'am.
Mata da yawa wannan abin kan ɗauke hankalinsu. Ko ya kawo kaya, kaddara ya kawo misali kayan cefa ne, kin bar shi ruwa da ki kayan nama kika sa girki za ki kika kina kallon ainihin wasan kwaikwayo ko wasan fim ɗin Hausa ko ma menene misali, har girkin ya ƙone.
Na'am.
Dole ne gidaje ya samu ƙonuwa a zuciyarsa, ba a kyauta masa alal misali. In kin san da waɗannan halaye da suke ba daidai ba, ki je ki gyara mana.
Na'am malam.
Idan kai kuma mai gida kawai tsabagen kawai kana ganin kamar kai ka gaji da ita ne, la'alla tun farkon farawa baka da koko ba kuka yi auren nan, arzikin da ka samu da kai ƙwarai gaske.
Tabbas auren saurayi da budurwa aka yi ba. Na'am malam.
To yanzu shikenan kana ganin kare ka samu sai ka juya mata baya, kujera ba a buƙata ki sai lokacin zama kenan.
Kai
Wannan bakin kaza ce ka goge butulci ne wannan misali, bai kamata a haka ba. Sannan za ka ba da mummunan sako, mummunan signal ga 'ya'yanka su ma su yaka kenan, saboda baba yayi Allah misali.
Idan sun girma sun yi aure, ita wadda aka ci moriyar ganga sai a na'am.
Madalla, ahsantum. Sannan ke da aka auro ki daga baya, kaza da nan murmushi kin ga wuka a wuyan wacce za ta zo gare ki misali. Ina nufin cewa saboda an yi fatali da wance saboda ke, akwai ke maki zama kwashi korab a gefe.
Na'am. Ok, ran da ya ta uku za a maimaita gaskiya ne.
Ai ƙwarai da gaske, me ba dan adam ba ne in ba tsoron Allah muka sa zuciyar misali. Da Allah ya ba mu dama aure mata har guda huɗu, ai wace aka wulaƙanta su alal misali.
Na'am malam.
Malam, abu ne da ke buƙatar haƙuri. Na gaya maka na lasabto matsalolin aure guda 36 da suna kawo ma aure karan tsaye daga ciki akwai
Insha Allah malam, wani lokaci za mu buƙaci a shirin Ku Bani Shawara mu ware rana don uwa su haƙura da waya a bugo wa'annan matsalolin ko a zo a karance su daga baya, kuma akwai mai tsokaci ko wani satin insha Allah sai a zo a yi.
ina barakallahu fikum.
Amma yanzu misalin da aka so a ba mu cikin matsalolin, kamar akwai wanda akwai ƙarin aure yana ciki kenan malam, ne yanzu ka so ba da misali na ɗan numfashinka saboda ok a gun wasu.
Ahsantum, ahsantum. Na'am. Ƙwarai da gaske, ƙarin aure a gun wasu, amma ƙarin aure asalinsa alkhairi ne ai, ko ba?
Na'am. Na'am.
Fankihu ma taba lakum minan nisa, umarni ne na ibaha, na halatta, ba dole ba ne misali, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ai bai kamata abin da Allah ya ce a yi saboda islahi ya zama to kuma haifar da fitina ba.
Na'am. Na'am.
Mu ne muke akasawa, an gane?
Gaskiya ne.
Asalin abin alkhairi ne. To amma in ya zamanto akwai cutarwa da kuntatawa, zai jinyo kai fatali da wanci, haƙƙinta baka ba ta misali.
Na'am. Amma malam, na'am. Amma malam, ba ku ganin cewa sun da yawan matsalolin da suke zuwa gaban ku, wannan ta waya ce, akwai wanda malam sai dai daga baya su zo su same ku da sauransu. Malam, baka ganin kamar mazan wani lokaci akwai marmari da ɗoki cewa to yanzu ga amarya, hankali gaba ɗaya koma kanta, sai kuma daga baya a fara tunanin kai dole ne fa a dinga sara ana duba bakin gatari kamar?
To yau ci kwana 7 da aka bashi? In ka auri budurwa kwana aka ce ai duk zakwaɗi ɗinka duk an kare shi, gishiri ya sauka daga kan kaza inda an gane ko?
Na'am malam. Bakwai malam. Akarama kalla. Kaza. Na'am malam.
Kwana 3 dai, kwana 7.
Eh, ba ce.
Idan ba zaura ce kwana nawa?
Na'am, ita ce mai kwana uku.
To menene na abin nan ne? Wai menene za ka cinye ta ne da baki ko kuma ya ake ne?
Na'am.
Saboda haka idan aka samu waɗannan kwanaki, magana riga ƙare, ka koma a ci gaba da wato tafiyar da al'amari yadda yake a farko.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Hikimar ka ƙara aure shine duk abin da kake buƙata na Allah ta'ala ya ɗauke maka sha'awa da sauransu, an riga an ƙare.
Gaskiya.
Saboda haka idan kuwa mutum ya yi wannan dan ya cutar da ita ne, dan ya zalunce ta, dan ya bakanta mata.
Na'am.
Akwai masu ƙara aure ce bari in nuna mata bata isa ba. Malam, sai ana jibi za a ɗaura aure, sai to amarya za ta zo. Muna ganin mun na mu'ashara ne, mu'ashara ba ta kyau.
Na'am. Na'am.
Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Saboda haka mazaje a ji tsoron Allah, a kiyaye, kuma mata ku kiyaye.
Na'am.
Da namu laifin mazaje, mata ma da nasu laifin.
Na'am.
Amma in za a fahimci abin nan bautar Allah ne, ba kuma dawama za yi a duniyan nan ba, ko muna da baya, sannan kuma ana kallon mu, sannan maƙiyin ya samu da tarko shedan, sannan Allah yana so ya ga bauta masa wannan hanya.
Na'am. Ƙwarai.
Muna son mu raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai mun kawo da son zuciya da ninƙofurci da ƙeta da sauransu. Wani lokaci iyaye ne daga waje ke lalata abin, wani lokaci sharrin gulmawuya ne.
Na'am.
Tsohuwa muna kiranta gulmawuya. Ke tun da kika zo gidan nan me ya miki ne? Yar gidan cewa ke an kai ta Makka so 7, ke ne miki? Sai ta ɗau zuga, sai ta kumbura, sai kanta ya fashe, sai auren kuma ya wargaje.
Malama, amma akwai wanda suke sarraha ma ya kamata ki dan jijjiga aurenki.
Saboda ya gane girman ajin ya kamata a ce kullum da dai irin wannan.
Allah kyauta, Masha Allah.
A lokacin da aka duba mu shirin ya ƙare, sai da insha Allah malam za mu gaito ku na musamman akan tattauna wa'ancan matsalolin da kuka taɓa fiddawa, a karanta su kuma a yi fashin baki akan su insha Allah.
Allah ya samu dace, barakallahu fikum.
Wa fika barak, jazakumullahu khair. A madadin shi malamin mu Sheikh Muhammad bin Usman babban limamin masallacin Sahaba da ke Kano a tarayyar Najeriya, da yan rakin malam gabaki ɗayan su, sai abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, sai kuma Rabiu Ibrahim Yusuf da ke jagorantar shirin, Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada ni da ku a shafin mu na sada zumunta na Facebook, da dukkanin sauran abokan aiki da suka ba da gudunmawa ta bayan fage. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ke cewa kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Afirka TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.